أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a shiri na musamman da muke kawowa na umsiya, umsiyatul ahibba, umsiyatul muhibbin, umsiyatul ahbab, duka dai wanda tattaunawa ne cikin janabin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wanda sansa sallallahu alaihi wasallam ya zamo mana ado, wanda ya zama na dukkan abin da muke yi fansa ne gare shi sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yadda muka zare kan sakalin yaƙi da dukkan maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ɗauki zukatanmu muka danƙa shi a hannun masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga dukkan kowane ɓangare suke. Wato adam mutum a gurinmu mu gan shi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan umsiya, kamar yadda kuka sani, muna zuwa tare da malamai daban-daban, ga Sheikh Junaidu, ga Sheikh Muhammad Nasir, ga wasu 'yan uwa da muke zuwa da su. Duka buri shine mu tare da mu da 'yan uwa mu yi nishaɗi, mu kwaɗaitar da su kan bama manzo Allah, ɗaukaka darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin wannan awina, wannan zamani da muke ciki, a wannan gaba da wasu suka rantsi suka ce wallahi tallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi ƙasa da sunan tauhidi, suna kaddara malamansu da shehunansu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma mun rantse mun ce wallahi tallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama dukkan wani irin abu da za a je a dawo. Mun yadda mu tafi akan irin tafarki na Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ce duk zafi, duk sanyi, duk tsanani yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin hali zai shiga, kowane irin jafa'i, kowane irin bala'i, mun yadda mutum yayi komai, amma mu dai muna tare da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa cikin shahararriyar kasidarsa ta Sariman, yana faɗan akan irin araqil da waɗansu abubuwa masu nauyi da ya haɗu da shi daga wajen waɗansu wanda suka gan shi tare da annabi, suke so kuma sai ya rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulan Musho radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa yana cewa mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbu taha fi jinani. Suka kikketa fata na, suka dake ni, suka ji mun ciwo, suka kore ni daga cikin gidan mahaifina, duna zambin, ba tare da na musu wani laifi ba, ghaira anni, wai saboda dai hubbu daha fi janani, na ce manzan Allah yana zaune a zuciyan nan cikin suwaye da kalbi sallallahu alaihi wa sallam. To daga ƙarshe shehu sai ya bada wata amsa mai abin mamaki, sai ya ce wa arani lastu ulfa ta'iban marral awani wa ara law mazzaquni bi mawadil hunduwani. Yace har abada ba za a taba ganin na gushe na gaji da annabi ba, marral awani, ko da wani lokaci ina tare da annabi. Wa ara law mazzaquni bi mawadil hunduwani, ko da za a sa takobi yar ƙasar Hindu a dara ni gida biyu. Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace ina tare da annabi. Sai sa yake faɗa yake cewa salamun ala tahal amini jalisi, aminci ya tabbata wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine wanda jalisi, in dai ka ganni ina zaune ko da yaushe ina tare da annabi. Salamun ala badril muniri anisi, amincin Allah ya tabbata wa wannan wata da ya faro duniya tana cikin duhu ya sa ta yi haske, wanda shine anisi mai ɗebe mun kewa. Salamun ala hazan nabiyyi ra'isi, aminci ya tabbata wa wannan annabi wanda shine shugaba. Bi waqti qiyami misla waqti julusi, in na tashi ina yi wa annabi sallama, aminci ya tabbata a gare shi. Haka in na zauna ina cikin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Salamun alal murdili kulli nuhusi, aminci ya tabbata wa mai kaɗe min dukkan wata fitina da mai kaɗe min dukkan wani bala'i in ya taso. Salamun alal ja'i bi kulli nafisi, amincin Allah ya tabbata wa wanda koyaushe in ya zo yakan zo da abu ne mai tsada. Laqad ja'akum rasulun min anfasikum a wata ƙira'a, ko min anfusikum a wata ƙira'a, dukkansu min anfasikum mafi tsadanku, annafis kenan sallallahu alaihi wa sallam. To cikin wannan umsiya yau ga manya-manyan malamai muna tare da su, za mu ƙara garawa cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mutane sun kasu kashi biyu. Wani in an faɗi manzo Allah sai ka ji zuciyarsa ta yi haske, ya ji daɗi. Wani kuma sai ka rasa me yasa kullum an ce ashhadu an la ilaha illallah sai ce yana cikin zumra, amma an faɗi annabi kuma sai ta jin baƙin ciki. To Allah ya cire mu daga wannan zumra na masu jin baƙin ciki in an faɗi annabi, ya sa mu cikin zumuran masu jin farin ciki duk ran da aka ambaci sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Junaid, ahlan bikum.
Ahlan bikum maulana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi al-amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sheikh Abul Fathi yayi gabatarwa, wato idan ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Gabatarwa mai daɗi, ainihin fi hatu samma Salsabila. Ya kawo mana wasu bayanai dangane da yadda Shekul Islam yake nuna sadaukarwansa ga annabi ya kai ya fuskanci kowane irin ƙalubale. Daga ƙarshe ya ce wallahi ko akan rai ne, wallahi zan bayar da shi domin na fanshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine a fatan kowane mumini, shine imani ma yake cika da shi. Hadisin Abu Huraira na Sayyiduna Umar. Sayyidina Umar ya ce muna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya dafa kafaɗa na, sai na ji daɗi. To sai na ce wallahi ya Rasulallahi ina son ka fiye da uwa da uba da ɗa da dukiya, sai raina ne kaɗai. Shi Sayyidina Umar yana ganin ya ƙure ya gudu. Annabi sai ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ka sani ya Umar, babu wanda zai zama mumini sai ya so ni fiye da matansa da 'ya'yansa da mutane gabaki ɗaya. Ƙarshe ma wan nafsin lati baina jambaihi, har fiye ma da ran da take tsakanin kafaɗansa guda biyu. Ma'ana imani yakan cika ne idan mutum ya sadaukar da annabi har akan ransa da yake tsakanin kafaɗansa guda biyu. To alal haƙiƙa idan muka kalli wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga wasu irin mutane ne da sadaukar wanda suka yi ma annabi, wato ba sadaukarwa ba ne wato wanda ɗan adam zai iya yi ma ɗan adam, sai dai kawai akan annabi. Dan mutum ba zai iya yin haka ma ɗansa ko uwansa. Dan za mu duba mu ga sahabin manzan Allah Sayyidina Abubakar a Badar ya ce wallahi na yi ta neman ɗana kafin ɗansa ya musulunta, Abdulrahman, na yi ta nemansa, wanda idan da na haɗu da shi to da ina son na kashe shi. Sahabban manzan Allah sukan nemi su gwabza da mafi soyuwan danginsu domin su kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine misalin abin da ai Sayyidina Umar ya faɗa lokacin wato asra Badar, wanda aka ribace su a yaƙin Badar. Mai Sayyidina Umar ya ce lokacin da aka yi yaƙin Badar an kashe kafirai 70, an ribaci kafirai 70. Sai annabi ya shawari da sahabbansa, sabila da ɗabi'an manzan Allah yana shawari, haka Allah ya masa umarni, wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Annabi ya shawari da sahabbai, ya ce me kuke gani, yaya za mu yi da su? Sayyidina Abubakar sai ya ce ya Rasulullahi mu bassu, kila a cikin su Allah zai fitar da wanda zai kaɗaita Allah ya bauta ma Allah bai tare da ma Allah shirka ba, mu sa ma kowa fidiya na fansa da dai fanshi kansa. Sayyidina Umar ya ce a'a ya Rasulullahi, ni kan shawari na shine a kashe su gaba ɗaya, ina da ɗan uwa wani a bani ni da kaina zan kashe shi, kai ma Aliyu kana da ɗan uwa wani da kanka da ka kashe shi, wani na da ɗan uwa wani, kowa ya kashe ɗan uwansa, kar mu bar kowa a cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan tattaunawa da shawarin da sahabbaina suka bayar ya yi min kama da annabawa guda biyu da yanda suke faɗa ma Allah dangane da al'ummansu. Annabi Isa ya ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya ce ya Allah, bayin nan naka ne, kai ka halicce su, in ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka gafarta musu to buwayanka da hikimanka ya wuce haka. Annabi Nuhu kuma ya ce rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara.
Illa fajiran kafara.
Allah kar ka bar kowa a duniya. Annabi ya ce faɗin annabi Sayyidina Abubakar ya yi kama da faɗin Annabi Isa, faɗin Sayyidina Umar ya yi kama da faɗin Annabi Nuhu alaihi salam. To haka zaka ga kusan duk sahabban manzan Allah. Misali Abu Dujana a Uhudu, Abu Dujana ya kai ga an sara hannunsa. Na'am.
Dujanna.
Na'am. Yawa, ya kai ga an sare hannunsa, tuta yana hannunsa, ya komo ya riƙe da ɗayan hannun. Aka sake sara ɗayan hannun, ya haɗa hannun dungulmi haka. Wanda shine aka ce lokacin da manzon Allah ya faɗa a rami a Uhudu, ai manzon Allah ya faɗa a rami, akwai kwalkwali akan manzon Allah, kwalkwalin ya fasa kan manzon Allah. Kafirai suka yi ƙawanya suna ta harba kibiya cikin ramin. Abu Dujana shi ya zo ya shiga ya kwanta ya rufe saman manzon Allah. An harbe shi da kibiya sun fi 100. Aka ce jikinsa kamar jikin beguwa ko bushiya ne, mai jiki kaya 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 kaya, sabila da tsaban harbi da kibiyoyin da suke jikinsa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan wato wani irin kariya ne kharik wanda ba a taɓa samun wanda zai iya bada. Shine abin da Alfazazi yake cewa fadainahu bil arwahi law kana yuftada kullum bihi ba'da dalali qad ihtada.
Law kana sallallahu alaihi wasallam.
Da mu fanshi annabi da rayukan mu, da a ce rayukan duniya sun kai a ba da su domin ran annabi ta wanzu, to wallahi za a ba da ran duniya gaba ɗaya ba su kai su fanshi manzon Allah.
Wane mutum?
Duk abin da ke duniya bai kai ya fanshi ran annabi ba. Haka duk abin da yake lahira ma bai kai ya fanshi ran manzon Allah ba.
Ko menene kuwa?
Shine abin da sahabin manzon Allah, an ce Sayyidina Abubakar ne yake faɗin, walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi wa dhunubu kama hiya. To alal haqiqa sadaukarwa ga Allah da manzon Allah wannan wani abu ne wadda Allah ne ya ce ma inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Rayukan sun riga sun sayar da shi rahisa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su jiran wata wata. Da a ce annabi dai haka wuta ya ce su shiga ciki, da su shiga. Da a ce annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce su tafi babu dawowa, da su tafi babu dawowa. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib daidai na mayar da abin magana zuwa gurinka. Lokacin Khaibar annabi ya tura sahabbai daban-daban sun je. Ƙarshen wanda aka tura Sayyidina Umar, ya je ya dawo ba tare da an samu abin da ake so ba. Duk da dai ka san ba a cewa a ladabi na magana a haƙƙin manzon Allah da sahabbansa ba a ce ba an je ba a yi nasara ba, ba a faɗa. Sabila da su koyaye ta faɗi nasara ne, duk yadda ta faɗi gaba ne.
Haka Allah ya faɗa.
Haka Allah ya faɗa. To sun je, Sayyidina Abu Umar ya dawo.
Radiyallahu anhu.
Sai annabi ya ce la'udiyanna rayata gadan man yuhibbu Allah wa yuhibbuhu Allah, ko au alama rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu.
gadan rajulan wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu
Masha Allah. Gobe zan ba da tuta ma wani mutum wanda yana son Allah da annabi, kuma Allah da annabi suna son sa. Sayyidina sahabbai sai suka kama gasa, sabila da su rigaye rigaye suke. Sayyidina Umar ya ce jiya na dawo daga yaƙin, kuma na san bara Hassan da aka buga, ya ce amma ɗigyalgyal nake yi yau, ko annabi ni zai sake can kowa ya ce na koma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya ce sai annabi ya ce ina Ali ibn Abi Talib? Aka ce yana gida ciwo, akwai yana fama da ciwon ido, ramat.
ido, ramat.
Ce annabi ya ce ku je ku zo da shi. Malamai suka ce abin da zai tabbatar da ciwon idon ya kai ga baya iya ganin gabansa, ballantana ya ware nan hanya ne, annabi cewa ya yi arshi duhu, ku je ku nuna masa yadda zai yi ya zo. Aka Sayyidina Ali aka kawo shi, bai iya kallon rana, ido ya cika da ruwa da kwantsa. Wa aliyun lamma tafalta bi ainihi wa kiltahuma ma'an ramda'u. Annabi yayi tofi a idon Sayyidina Ali, yana yin tofi a idon Sayyidina Ali, ido sai ya buɗe garau.
La ilaha illallah.
Sayyidina Ali ana jiran ya koma gida ya shirya. Ai Sayyidina Ali gidan da bai koma ba kenan, gidan da bai koma ba kenan. Daga nan kawai ya hau abun hawansa, ya ɗauki abin nan ɗinsa, yana tafiya ya tunƙari gunda annabi ya aike shi.
Sai ya tuna da akwai tambayan da yake so ya yi ma annabi, sai yana tunanin to ai ba zan iya juyowa ba. Yana gudu yake yana cewa manzon Allah, alama za uqatiluhum ya rasulullah, akan me dan yaƙe su? Annabi ya ce qatiluhum hatta yaqulu la ilaha illallah, ka yaƙe su har sai sun ce la ilaha illallah.
Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam.
To wannan a taƙaice shine abin da za mu duba mu ga yadda sahabbai suke da jajircewa, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'adharahu fastaglaza fastawa ala suqi yujibu az-zurra'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة.
Zan takaita a nan wajen domin Sheikh Nasir ya ci gaba da kokon mayar da abun magana zuwa ga ra'isul jalasa almudir saƙina.
إلى المدير.
Bismillah.
Ya ayyuhal hadi tasqina ko. To alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka Sheikh Junaidu da alkhairi, ya kawo mana qabasa min qabasati hubbi sahaba li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa kaifa fadawhu bil arwahi wal amwali wal anfusi was samarati duka dai. Wa bashir sabirin. Dama Allah ya gaya mana inna Allah ashtara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum.
وأموالهم.
Dama su already rayukansa sun dora a faranti. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tallawa Allah akan kare mutuncin manzo Allah da addinin da ya zo da shi. Allah shi kuma ya ce ya saya tukuicin, sun saya kuma an biya.
Sun sayar kuma an biya.
Daga ciki shine an ba su aljanna. To alhamdulillah, ba tare da na yi dogon jawabi ba, zan miƙa abun magana wa Shehu Muhammad Nasir, shi ma ya ba mu wani haske daga cikin hasaken da ya zo mana da shi insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nasir sunnal muhammadiyya. Alhamdulillah, akramakallah.
Wa qami'ul bid'ati shaytaniyya. Astaghfirullah alazim. Hada duka yana kuma zuwa gare ku ne. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alal haqiqa yau wato jikinmu gabaki ɗaya a mace yake, kasancewar tafik ɗin yana tafiya ne akan sadaukantarwa ga janabin shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Yaya za a yi a ce mutum ya sadaukar da rayuwarsa da ransa domin annabi Muhammadu, wanda Sheikh Abdul Fathi ya mana fatihatu khairin, dama Abdul Fathi ne.
Afwan.
Duka abin da aka yi na budewa, to na san ba wani budewa da za ta zo da alkhairi fiye da budewan da ya mana game da irin yadda muka ji Maulan Shehu Ibrahim yana faɗin cewa wato wa kafani daha hibban la ubali man kalani.
Man qalani. Allahu akbar.
Ni dai annabi ya isa min, in dai annabi na so na, to kowa ma in ya ni ba zan damu ba, ba zan tuna ba, ba zan kula ba.
Wa kafani da hibban la ubali man qalani.
Ni taha hibban la ubali man kalani wakafani taha hibban la ubali.
Hibban la Haka ne, Allahu akbar.
Sariman waslal gawani wa tazil zikra al-agani warmi bil bidil hisani wasla maktum ad-dinani wa kafani taha hibban
واعتزل ذكر الأغاني وارمي بالحسان واسم مختوم الدناني وكفاني هبا لا أبالي من قلاني. صلى الله عليه وسلم.
sallallahu alaihi wa sallam. To Shehu radiyallahu anhu yana faɗi da irin yadda ya sallama ga hadaran shugaba, ya zamto babu wani abin da yake gani in ba annabi Muhammadu ba kuma ziyadatan wa alawatan ala zalik, ya mana darbi da ayoyin alkur'ani, Sheikh Junaidu kuma ya biyantar mana da irin tamsiliyar rayuwar sahabban annabi, yanda suke ba da rayuwarsu, wanda wannan jiki na ya mutu sosai, musamman kisan al-Imam Ali alaihi salam, yanda ya zamto wato fa ya fa taso a gaban shugaba ne zai tafi, annabi ya ba shi tuta ya tafi akan shi ne gwanin da aka zaɓa, wanda yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa huwa aidan yuhibbu Allah wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai gashi kuma yana da abin da zai tambayi manzo Allah, amma kunya yake yi ya juya baya ce ya rasulullahi kaza, amma kai a haka kawai yake tambaya ya rasulullahi kaza, annabi na bashi amsa, kuma bai juyo ba sai da aka yi nasara. Wannan wato ya ishe mu ce wato mu jinjina wa sahabban annabi Muhammadu. Ba a banza Allah yake jinjina wa sahabbai ba wajen sadaukantarwa da suka yi wa annabi Muhammadu, wanda har Allah da kansa yana cewa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا Simahum fi wujuhihim min athar Allah ce dhalika mathaluhum fit tawrah wa masaluhum fil injili kadhar'in akhraja shad'ahu fa'adharahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra liyaghiza bihim al-kuffar.
Sallallahu alaihi wasallam. Min athari sujudi. Subhanallah.
Allah ya ce yayi su ne domin kafirai su samu kunci da su. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wato sadaukar da kai da rayuwa ga janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan al'ada ne na Allah, umarni ne daga cikin Alkur'ani da hadisi. Allah yana gaya mana: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Subhanallah.
Wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wata rana wani mutumi, Ibn Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa shi ma na Asarim Masul al Rasul, ya zo ya ƙwanƙwasa gidan shugaba, ya kawo karan wani Bayahudi. Da kuma ya zo da ƙara, Annabi sai ba Bayahudan gaskiya. Sai bai ji daɗi ba, sai ya gangara ya gidan Sayyidina Abubakar, ya je ce na kawo ƙara, kaji kaji kaji. Ce ga Annabi ka zo guna. Ya ce ai na je wajen Annabi sallama. Ya ce mai Annabi ya ce? Ya ce ya bashi gaskiya, shine wajen ka. Ya ce ka je wajen Annabi, bayan hukuncin Annabi akwai hukuncin da zan yi? Sai ya gangara, da ya ga Sayyidina Abubakar bai kula shi ba, sai wajen Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Yana zuwa ya ce masa kaji kaji kaji. Ya ce to ai wannan tambaya ai Annabi ne za a nemi fata ba. Sai ce ai na je wajen shi. Ya ce ka je wajen manzon Allah? Ya ce eh. Bayan nan ma na je wajen Abubakar. Ta hajira ni ina ka je wajen Annabi? Ya ce bari in fito. Yana shiga gida ya zaro takwabi, ya zo ya sara kansa, yake karanta wannan ayan: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yace wallahi a'a, la Allah sai ya ce fala, Allah ya ce in ba haka ba ne, la yu'minuna, ba za su taɓa imani ba, wa rabbika, na rantsi da ubangijinka ya Rasulullahi, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai ya zamto sun mai da kai kai ne wanda za ka yi hukunci a cikin duk abin da ya tsaga tsakaninsu, ya zamto mushajara. Sannan kuma Allah ya ce sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. In dai Annabi ka yi hukunci, to kada kowa ya ji dar a zuciyansa, domin da ya ji dar ɗin nan ba mumini ba ne. Wa yusallimu taslima, bayan nan kuma su sallama maka kai da fata. Shi yasa sahabbai suke gaban shugaba, gawa bai kai su zama abin tasrifi ba a gaban shugaba. Idan mun duba hadisin nan wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, hadisin nan wanda ya samu ruwayan sahabbai daban-daban, wanda aka yi a sulhul Hudaybiya, wanda aka zo aka turo ɗaya daga cikin mutanen Qurayshawa da su Abu Sufyan suka turo shi, ya zo ya zama musu kaman security da zai gane musu me ke faruwa. Yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya gani ya ce wallahi ya zo ya samu sahabban Annabi ga irin halin da suke ciki. Wani hali ka same su? Ya ce wasu Abu Sufyan laka ji'tu Kisra fi mulkihi wanda Najashi fi mulkihi. Ya ce fa ma in ra'aitu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi kun san ni ba bako ba ne, wayayye ne, na je daular Kisra, na je daular ina, na je daular ina. Ya ce amma ban taba ganin daular da ake girmama shugaba irin yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi Muhammadu ba. Menene ka gani? Ya ce na ga Annabi sallama idan har ya fata shi zai alola, kadu ya qataluna ala wudu'ihi. Ruwa kawai na alolan manzala, ba kawai ba, ruwan alolan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan shugaba ya alola, wannan wanda ya rage, ya ce sukan zara takwabi kaman za su yi yaƙi akan neman sauran ruwan da shugaba ya wanke kafansa. Wala yatanakhamu nukhamatan wala yabsuqu busakan illa talaqawha bi akuffihim wa dalakuha biha ala wujuhihim. Yace idan Annabi yayi jakaki ko ya tofar da yawo, kafin wannan yawon ya sauka duka sahabbai sun yi redi, kowa yana neman ya shafi wannan yawon domin ya shafa a fuskarsa. In ya ja yawon, ba wai a rigansa zai shafe ba, a'a, fuskarsa zai kai ya shafa wajen da fi ko ina kyau, domin yawun shugaba wato wani irin magani ne wanda yake rabbani.
Ni ina son ɗan yi wani tambaya a nan.
Na'am.
Na'am.
Tambayin da ɗan yi shine, lokacin da sahabban manzan Allah da su tara kakin manzan Allah su shafa a fiskansu, kuma bayan annabi shine mai koyar da Allah ne mai yi, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai warkarwa, ba a neman taimakon kowa sai Allah, amma annabi bai hana su ya ce musu mushrikai bane ku.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
A yanzu wato waɗanda suke yin kallo ma annabi cewa kar a nemi taimakon annabi, idan da annabi dai zo da su ce a ba wani maganan wai a tara kakin annabi ko a tara ruwan alulan annabi sallallahu alaihi wasallam a sha, saboda baya da wani amfani.
A wajen su.
A wajen su.
A wajen su. Haka ne. Wannan jawabin da shi ne ka faɗa, ai wannan suna masala fiye da haka ma, ai ba yawo ba ko tafi. Shi kanshi shugaban, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum, ai ba sai kaki ko yawun shugaba ba, annabin kansa ma da ka ga wara'aitahum yasuddunahum mustakbirun. In annabin aka ce zai musu amfanarwa ba za su yadda ba. Amma kuma kaga anan sai gashi sahabban suna tara kaki su goga a fuskar su. Kai wani ruwayan ma ya ce idan har aka watse sahabban gida-gida suke bi, waye a cikin ku ya samu wannan kakin ko yawon? In an ce wa ne, he zo ma sallama, kana fitowa he shafi fuskar ka, shafi a fuskar sa, saboda wai ka shafi abu mai daraja. To irin wannan sadaukarwan ba mu isa mu ce komai ba, sai dai mu ce ya Ubangiji ka ba mu dama kamar yadda muke cikin wannan hali ya zama rayuwar mu gaba ɗaya tafi ne cikin shugaba. Muna fatan ba mu roƙon canji. Wala mu Ibrahim yana cewa walaita rasulullahi kana musairan libarhama naran khalidan kulla mas'ari. Yace ina ma da annabi yana azizi ta wuta a tattare da ni, azizi ta wutar soyayya, ya zama soyayyar da nake annabi, wannan ƙunar begen da nake ji a ƙara yin zaginta, a yi ziga-zigi ta ƙara kunnuwa, khalidan ta zama har abada, kulla mus'ari ko musairin, duka dai kowane irin hura a babbakan da ƙaunar annabi Muhammadu. To hakika wato sadaukarwa cikin shugaba wani abu ne wanda yake sai jarumai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu. Allahumma alhiqna bihim. Na'am, alhamdulillah.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Allah jawabai da muka samu daga Sheikh Muhammad Nasir Sunnal Muhammadiyya wa Qami'il Biɗa Shaytaniyya, wanda
za mu fara zagawa ko kuma in kai da kai addu'a.
Wanda alhamdulillahi mun ji daga bakin Sheikh Junaidu irin yadda ya zama na cewan sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wato suka kasance suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama yana ɗaya daga cikin shi'arus sahaba da suke gwada soyayyar su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da dukkan sahabbai suna faɗa babban taken su akan soyayyar manzo Allah shine bi abi anta wa ummi ya rasulullah. An san a duniya mutum bai da abu mafi tsada sama da iyaye, sama da iyaye. To wannan sai ya zama na sahabbai suna faɗa duk yanda mutum yake son iyayen sannan da uwa da uba, to fansa ga mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fansa ga soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umaru yana faɗan wannan musamman a huɗu basa shahararriya wanda yake cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, da abin da ya fara buɗe ta kenan. Rayin mahaifiyata da ran mahaifina Rasulullahi fansa ne gare ka. Har yanda yake kawo cewan wanda abin mamaki, wanda inda mutanen yau waɗanda suke kyaman su ji ana faɗan girman annabi, su ji ana kyaman, suna kyaman faɗan darajojin manzo Allah, da sun gane huduban nan ta sayyidina Umaru. Kullun ni mamakin da nake ji a cikin takar makalla shine da ya ce wai laqad kana juz'un takhutubu an-nas alaihi falamma kathura an-nasu ittakhazta minbaran litusmi'ahum fahanna al-juz'u wa baka fazalla yabki hatta wada'ta yadaka ash-sharifata alaihi fa ummatuka aula bil hanini ilayka lamma farakta. Sayyidina Umaru ya ce akan kututturan dabino kake mana huɗu ba, da mutane suka yi yawa ya Rasulullahi sai ka bar taba kututturan dabinon, ka bar hawa kansa, ka koma aka yi maka mimbari, kana hawa kan mimbari dan ka jiyar da mutane. Sai zamana wannan kututturan dabinon yana ta kuka yana nishi, mataccen kututturan dabino wanda bai da rai, mataccen bishiya, amma saboda ƙaunar manzo Allah ya zamana yana kuka. Wanda an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamana da annabi ya bar hawa kan shi, wanda yake farkon masallaci da wanda yake ƙarshen masallaci suna jin nishin kututturan dabinan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zo sai da ya dora hannu a kansa, Sai ya ce mai yayi shiru, zan baka zaɓi, kana son in mai da kai a nan dabino a shuka kai zamana ka rayu ka fito ka ci gaba da amfani, ko kuma a mai da kai aljanna ka zamanto daga cikin dabinan aljanna wanda bayin Allah za su dinga ci. Kututturen dabino ya ce wa manzo Allah ya zaɓi aljanna, manzo Allah ya ce a birnin shi, shikenan yanzu ya zama na bishiyan aljanna. To abun mamaki sai Sayyidina Umaru yake cewa al'umman manzo Allah ita ya kamata a ce tana son annabi fiye da kututturen dabinan nan. To yau a cikin musulmai akwai wanda wannan kututturen dabinan ba ya fi su ƙaunar manzo Allah.
Wannan kututturen dabino
In dai ta kai akar maka Allah kututturen dabino zai iya yin nishi.
Wannan kututturen dabino ai sahabi ne.
Wai ka duba ƙarfin soyayyar akar makalla, abin da adatan an sani a al'ada wannan yana daga cikin jamadatu.
La ilaha illallah.
Saboda ita akar makalla halittu da suka kasance kashi uku zaka samu akwai jamadatu, sannan sama da jamadatu akwai tsirrai, bishiyoyi na bato saboda suna ɗan girma, sama da su sannan akwai dabbobi, haiwanatu, sannan sai akwai insanu, a'lal makhluqati kenan, yana sama da waɗannan.
Na
To shi fa wannan ya fita daga matakinsa na biyu da yake kai bishiya da yake tsoro, ya koma cikin jamadatu ne saboda ya riga ya mutu ya zama kututture. Amma da annabi hadal kauli tadri Muhammadan,
Maulana Shubra yana ce jamadatu hadha al-qawli tadri Muhammadan. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
tadri Muhammadan. Amma nan kututturen dabinin ya zama ne yana nishi yana bege. Amma yau sai kaga mutum ya kalle ka ya ce masu addinin san annabi.
Mu ne ai wannan.
Wannan abin sai ka rasa wannan wani irin musulmi ne, musulmi ne ko musulmusul ne uku. Mutum yana
Mu ne masu addini sun.
Ko wutsul wutsul.
zargin ka wai da kana son manzo Allah ko wutsul wutsul. Ka duba yadda sahabban manzo Allah suke, wanda a nan akaran kumullahu ka duba Sayyidina Umaru taken su kenan, sahabbai dukkan su bi abi anta ummi ya rasulullah, fidaka abi wa ummi ya rasulullah.
Fida.
Akwai ɗaya daga cikin sahabbai da ya zo wajen manzo Allah ya ce ya rasulullah innaka la habbu ilayya min nafsi, wallahi manzo Allah na fi son ka akan kaina, wa innaka la habbu ilayya min ahli wa habbu ilayya min waladi, na fi son ka akan iyalaina, iyayena da dangina, na fi son ka akan ɗan da na haifa. Dan ya ce wa inni la akunu fil baiti fa azkuruk fama asbiru hatta atika fa anzura ilayka. Ina zaune a gida ya rasulullahi sai in ji na tuna ka. Shoji ne da ka ji wannan abu. Yace in na ji na tuna manzo Allah sai in ji fama asbiru, bana iya haƙuri hatta atika har sai na zo wajen ka ya rasulullahi fa anzura ilayka, in kalle ka tukunna kafin na ji hankali na ya kwanta. Yace to duk daga nan in na kalle ka sai in ƙara shiga damuwa. Yace wa idza zakartu mauti wa mautaka araftu annaka idza dakhalta aljannata rufi'ta ma'an nabiyina. In na tuna zan rasu ya rasulullahi, kai ma zaka rasu. To na san ya rasulullahi tabbas yaqinan kana aljanna, kuma matakinka shine a wannan lokacin ba da irin mu zaka zauna ba, zaka zauna ne da manya-manyan annabawa, Adamu alaihi salam, Ibrahim alaihi salam, Musa, su ma a saman su, waɗannan su ne julasa unaka.
Su ma a saman su.
To ni kuma ba kufin Annabi Adamu ba ne, ba kufin Annabi Isa ba ne, ba kufin Annabi Ibrahim ba ne. Wannan abin ya zan yi? Wa inni idza dakhaltul jannata, to in ma na shiga aljannan khashitu alla araka. Annabi yana tsoron ya zama a ce ba zan samu ganin ka ba. Ba ka duba a nan aka ranka la istinbadin da za mu cire, ba damuwansa shiga aljanna ba ne fa.
Eh, babu.
Eh, a nan ba damuwansa aljanna ba ne, saboda in aljanna an shiga ita aljanna ai darul aminina ne, ba a samun khauf. To amma me ya kawo yake cewa wa inni khashitu idza dakhaltul janna, in na shiga aljanna in ji tsoro? To me shigo da tsoron?
Kuma khashitu din iza da kal.
Sai ya ce babban tsoron yawwa idza dakhaltu, me ya jawo tsoron? Allah araka. To sai sa aka tambayi wani babban sufi aka ce masa kaifa tasifu na'im aljanna, ya zaka sifanta mana daɗin aljanna? Da ya shiru ya ɗago kai sai ya ce fiha rasulullah.
Fiha rasul. La ilaha illallah.
Ya ce a cikin aljanna akwai manzo Allah, shi ne kawai daɗinta. Aljannan ka cira annabi ta zama kango.
ولولا التزاز في الجنان بنوره لما هن نحو
Fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassar, in ji
Kullu mubassar.
كل مبصر.
Shehu Ibrahim. E walau laltizazun fil jinani bi nurihi, da ba dan jin daɗi da hasken manzo Allah cikin aljanna ba, lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari, da duk wani mai basira ba zai sha'awan aljanna ba.
La ilaha illallah.
Eh, ba zai sha'awan aljanna ba, da ba dan annabi ba. Annabi shine aljanna. Sai sa aka ce wai shi yanda ka san Allah baya rabuwa da manzo Allah kullum, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, atiyu Allah wa atiur rasula. Yanda Allah yake cewa to wa ridwanun minallahi akbar, ridwanun minallahi akbar, ridwanullahi aljanna shine baku annabi.
La ilaha.
Ka ganka a ce kana makwabtaka da manzo Allah. To wannan sahabin yake cewa babban abin da nake tsoro in na shiga aljanna kan na ganka. Manzo Allah sai bai mayar mai da amsa ba, sai da mala'ika Jibril ya sako sai ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. Shikenan aka saukar da wannan ayan, kuma ƙarshe ayan mai tace wa hasuna ulaika Fadlu min ba aiki ba ne, zalikal fadlu min Allah.
Zalikal fadlu. A hakan ma fa ba aikin ku
Ka san kamar yadda Qur'ani ne yake faɗa, duk wani abu da ka gani sai sa annabi. Yan uwa mu gode Allah, manzo Allah da ake gani ba wai ƙoƙari ba ne kawai ka ce ni na ji yau barin so, yanzu ba na son shi, bari gobe in so shi. Sai an soka, sai an zaɓe ka. Kamar yadda Alqur'ani ne ko Allah ya faɗa ya ce daga cikin masu karanta Alqur'ani akwai zalimun li nafsihi, kitab alladhina istafaina min ibadina hum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid, yan tsaka tsakiya kenan ko, wa minhum sabiqun bil khairati, amma qayyadaha bil ma'zuniyyah al ilahiyya.
ثم أورثنا الكتاب
Sai ya ce wa minhum sabiqun bil khairati, sai ya ce bi iznillah, amma sai ya ce jannatu adinin yadkhulunaha. To waɗannan abubuwa da yan uwa za su gane, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullun roƙo zaka dinga yi, kullun ka dinga roƙo, kar ya zama na cewan wato alhayyu la yu'manu alaihi alfitna. Allah ya bar mu da manzo Allah, musamman wannan zamani da ta zo da wani irin guguwa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamana masu masa hassada ba yan waje ba ne, yan wanda suke cewa suna ciki ne. Ah, annabi bai kai kaza ba, ah, iyayensa suna kaza, ah, annabi bai da kaza, ah, ba zai amfane ka ba. To wannan babban musibar tafi kowa. In mutum ya sake wannan guguwar ta ɗebe shi, to shikenan.
Subhanallah.
Allah ya tsare mu. Da haka duk yanda mutum Amin.
A'azana Allah wa ajarana.
Duk yanda mutum zai je ya dawo, ya je ya dawo, bala'i da musiba da iska da ruwa da komai da komai, kai dai a ganka da annabi to ka tsira insha Allah. Da haka Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Junaid.
To alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Sheikh Abul Fati, masha Allah, ya kawo mana bayani akan sadaukarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fiskan da mutum demance da komai ya zamanto annabi shine a gabansa. Amma dan yi albushir zuwa ga masoyan annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Albishir din da zan yi shine abin da Alfazazi ya ce: haramun alaihi naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqatu rabbahu uiddu li ahwali alqiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalaz wa malja.
ahabbahu sallallahu Allahu akbar.
Ya haramta ma duk zuciyar da take son annabi wuta ya taba wannan zuciya. A ƙarshe ma ya ce ni duk musibin alƙiyama, wannan bala'in na siraɗi, bala'i na mahshar, bala'i na zaman kabari, to uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu.
Subhanallah.
Ni san annabi na yi tanadi ma duk wani musiban alkiyama. Ya ce kuma wallahi wa hasbi
Fali minhu malazun Malja'u.
fali minhu malazun wa malja.
To wai menene Busiri yake cewa ne?
Hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji aljaru.
Raji makarimahu. To ba wannan ba, aka ramaka Allah, tunamin mana baitin da waɗannan suke su wahabiya suke kaiwa hari.
Ya akramal khaliq.
Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadith al-amin.
Mali man aluzu bihi siwaka
Shi ko shi ya ce mawahibu rabbil arshi.
Da Muhammadin sallallahu da Muhammadin.
Inda Allah zai ba da wani abu, annabi ne kawai.
Annabi ne. In ka ga bai baka annabi ba, to ya hana maka komai ne, ko da a zahiri khayali yana sawwara maka Allah ya baka wani abu.
Allah ya niyan ba su, sai ya tara musu, sai ya ce musu to gashi nan na ba.
La ilaha illallah, la ilaha.
Wa iza kaza Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum tu'minuna bihi wa la tansurunna. To ka duba wani jawabi da na ji daga bakin Sheikh Bashir, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sai yake cewa da Allah ya tashi zai gaya wa annabawa, sai ya ce to sai ya ba su sifofin sahabban annabi guda biyu: la tuminunna bihi almuhajiruna wala tansurunnahu, za ku ɗau za ku zamanto al-ansaru, sai kun zamanto sahabban manzo Allah. La tuminun nabi sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru, sayyidina Usman, sayyidina Ali. Wala tansurunna su kuma mutanen Madina irin su Sa'adu, su waye da sauransu. Annabi sai da ya zamana an bayar. Sannan kuma ka duba wani abun mamaki: qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqararna.
A lokacin.
To qala fashhadu.
Wa ana ma'akum.
To wa ana ma'a, la ilaha illallah.
Ana ma'akum min
min ash-shahidin. Akramaka Allah, bismillah.
Allahu akbar. To
Subhanallah, annabi da girma yake.
San annabi sallallahu alaihi wasallama yana fansar da mutum ga dukkanin musiba. San annabi riba ne da mutum ba zai taɓa rasa uwar kuɗinsa ba.
Allahu akbar.
San annabi ni'ima ne wanda Ba wani ni'ima da za a kwatanta shi da shi a duk ni'imomin duniya, saboda shi ne abin da zai amfane ka a kowane hali kake.
Allahu
Yanda soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me Albusiri yake cewa?
Sallallahu alaihi
Yake ce laitahu khassani bi ru'yati wajhi.
Subhanallah.
Zala
Subhanallah. An kulli man ra'ahu shaqa.
Shaqa'u.
La ilaha illallah.
Wa idza shimta bishrahu
wa nadahu azhalatka al-anwar wal anwa'u.
Wal anwa'u. Yace ni ba ni da wani buri, ina ma duk ƙarshen sakamako ne ya zamanto Allah ya ban dama in kalli fiskan annabi kallo koda guda ɗaya ne, wanda na san duk wanda ya kalli wannan fiskan, zala an kulli man ra'ahu shaqa'u, ba shi babu rashin rabo.
Sallallahu alaihi
Kuma idan ka kalli fiskan ko ka ji kamshinsa, to rudewa za ka yi. Azhalatkal anwaru wal anwa'u. In ka duba a can wajen da ya yi bayanin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa wajimna min al mahabati hatta la kalama minna wala ima'u, wa zahilna inda liqa'i wa kam azhala sabban min al habibi liqa'u. Yace mun rude.
Ya khaira man yammama al-afuna sahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ayn kirrusumi ya man kubra li mu'tabirin
huwa al-ayatul ya man huwa an-ni'matul uzma.
Sallallahu
سريت من هرم ليلا
ليلا إلى هرم كما سرى البدر في داج من الظلم.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
Yace wa wajimna min al-mahabati.
Subhanallahi.
Mun rude saboda kwarjininka.
A garin Allah, ran da na fara zuwa Madinan manzo Allah, na hango alqubbatul khadra'u, na rantsi da Allah hajijiya na kama ji.
La ilaha.
Sai ina jin, ka gane, sai ina kallon kaman za a ce kai tashi, mafarki kake.
La ilaha.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ina tafiya kawai sai na ji jikina yana bari.
Sai na tuna Sai na tuna kawai mun shiga Madina muna ƙoƙarin mu ajiye kayan mu, kawai sai muka rasa junan mu, kawai wane ya zille yayi ta nan, wane ya zille yayi ta
Jikina yana bari.
Ka a mene Mene sunan wajen da ake
Askal Madina.
Askal Madina Hotel
Wai in ka shiga wajen zama restaurant, mene sunan wani?
Sala ko?
Eh, akwai wajen da suke faɗa irin wajen jira ɗin.
Eh, wajen intizar.
Reception a shine a Askal Madina Hotel ɗin ko?
Wallahi, oh, jimna minal mahabbati hatta la kalama min nace.
Wala ima'u.
Ni da na tsaya a gaban ka dan yi magana, na gagara maganan, na yi ishara ma zuwa ga abin da nake so na ce, na gagara.
Ka saka rokan la, afuwan ka ya kuri waya ta tsare ka. Duk abin da yake mutum a abin da ya fi gwanancewa, to a cikin abin yake ganin girman Allah, kuma abin ya ruɗa shi. Shine ma'anan wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. In annabi kake so, to a cikin annabi Allah zai ruɗa ka, zai nuna maka annabi babba ne, sai kaga kogi ne da zaka yi ta iyo.
Ai fa huwa tajalli
zati, bal huwa ainuha Min haka za malakutu.
wa mulkul ali.
To kuma ga rawakan wai yanzu in wani ne fa yazo yana karanta alqur'ani, da ya karanta, malamin nahu ne, da ya karanto ya karanto ya ce kai jama'a, yanzu haka Allah ya iya nahau dama. Ka gani, shi tajallin nahau ya gani ta cikin jamalar maganan Allah.
Ya ruɗe. Rudewa ne irin na shadahat.
Na shaɗa hatu akhda min shiddatil farahi.
Aqda min
To yaya kake ganin wanda ya narke cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Wa zahilna min al mahabati.
La ilaha illallah.
Sabon kwarjinin annabi.
Kai maimaitawa.
Da yanda muka kalli raudan annabi, ya ce wallahi mun ruɗe. Ya ce wa kam azhala sabban min alhabibin liqa'u, ya ce sau nawa masoyi in ya haɗu da masoyi yakan ruɗe ya kama kuka.
Wai yanzu da gaske akwai wanda in ana wannan maganan fa baya jin daɗi?
Shehu Ibrahim me ya ce? Shehu Ibrahim ya ce aya nafsu adraktil amani.
Amani fa hazihi marabi'u khairin nasi wan nuru yasta'u.
Fa alqad asaha.
Wastaqarrat biha an-nawa wa niltul muna balu ayniki tadma'u.
Fama balu hadha shauqi.
Washamlu jami famal wahblu mawsulun na'u.
wal waslu Walau sawwaruni.
في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فبائس إبراهيم للشوق واحد فلست أسنيه ولم أك أجمع. لا إله إلا الله.
Wato abun baya fassaruwa, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma Allah ya ganar da shi.
To ni aka ramaka Allah, ni ku yi min uzurin tambaye ku. Wato Ni akaran kallahu, ka san ta yaya za a yi a ce fi sabilillahi wa rasulihi, in dai ba sunanka John ko sunanka Lincoln ko sunanka Peter ba, ya zamana in ana maganar manzo Allah baka so? Domin abin da ya sa na ne muku wannan tambaya akaran kallahu shine, zaka ga abin da ya sa, kana ji, abin da ya sa na yi wannan tambayan akaran kallah, abin da ya sa na yi wannan tambayan shine, wato akwai wata, kasan misali akwai ka'ida ta rayuwa. To ita ka'ida ta rayuwa yakan zama na kowane ɗan adam yana sarayani a kanta. Misali zaka ga in kana son mace, kullum kana son a dinga yawan ambatanta. Man ahabba shay'an, man ahabba shay'an akthara min dhikrihi. In kaga wani abu da yayi kama da abin da kake so ma, sai ka ji kana son abin. Yanda Majnunu Laila yake faɗa, lelansa ta yi kalan baki baki, sai ya ce uhibbu bi hubbi hasudana hatta hababtu bi hubbi hasudal kilabi. Ina son Laila, ina son baƙaƙen mutane saboda Laila ta yi kalan baki baki. Kai, dan Laila ta yi baki baki, in na ga bakin kare ma san sa nake yi. Amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara wa ma hubbu diyari shaghabna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Aka Allah, in nan anguwan kana son, in kana da budurwa a nan anguwan, haske anguwan yake maka, zaka ga anguwan ya maka haske. In an ce maka zan zo wani Buhari kwatas ko zan zo wani waje, zaka ji hankalin ka ya kwanta. To amma abin mamaki, wanda ya yadda ya shiga ƙarƙashin shi'arin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da annabi, in ka zo wai kana son ka ga bacin ransa, sai in ka ce annabi Muhammadu, sai in ka ce manzo Allah sama yake da kowa, sai in ka ce manzo Allah yana sama da malaminsa, ko in ka ce annabi yana sama da iyayensa, sai ka ga hankalinsa ya tashi.
A'udhu billahi. Wannan ai alaman kiyayya ce da. Alaman kiyayya ce.
Kuma wai yana takama da la ilaha illallah. Wallahi ni kaina ya kasa kullewa, na kasa fahimtar wannan abu. Tambayar da zan maka, Shawan Nasir, wani istifsari kake da shi akan haka? Me ya jawo musu wannan shakawan?
Shakawa ce abadiya. Abinda ka fara faɗa tun farko cewa ita wato sadaukantarwa cikin shugaba ko kuma samun hasken annabi, babu wanda ya isa ya same shi sai wanda ya zamto alƙalamin kuda tun farko ta zaɓe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk wanda ba a zaɓe shi ba, dama yana can. Dama Allah ya ce fa minkum mu'minun wa minkum kafir, ko akwai kafiri akwai mumini. Amma wanda yake kafiri, wanda yake shaki, ina alakarsa da annabi Muhammadu?
Amma allazina shuqu.
Wayannan da su tafi can, Allah ya tsare mu, fafin nari.
Subhanallahi.
Allah ya sa mana cikin sa'idu fafil jannati.
Allah ya tsare mu. Amin, amin.
To wato abin da na tuna bayanin da kake lokacin da muka ga raudan shugaba, ka san lokacin wato wani irin zakuwa ne, an kwana ido biyu ba a yi bacci ba. Mun zaci kawai da mun sauka jirgin ma kawai za mu kalli rauda ne. Haka ba ka ce a'a, sai an karasa an je garin Makka, a garin mene sunan wajen da ake saukan jirgin na Makka inda muka sauka?
Jidda.
Jidda. Daga Jidda aka sake ɗaukan moto. Bayan mun kwan ido biyu muka sake, sai kusan 12 ko 1 ina tunani muka isa garin Madina.
Na rana ko?
Muna karatu, zan kira, muna karatu insha Allah.
Eh lalle sosai, ai muna isa azhar aka yi. Domin lokacin muna isa, abin da na fara gani shine wato da na tsaya a gaban rauda, wannan kalman da ka faɗa, wawa jimna ɗin
Min al-mahabati.
minal mahabati hatta la kalama minna wala ima'u. To da na tsaya na yi shuru, na rasa me zan ce. Kaman to ga annabi Muhammadu, to me za ka yi? A ya nafsu adraktil amani fa hazihi.
Ai magana ɗaya ne, shekar fati.
Eh.
Ai magana ɗaya ne.
Akaran kalla, zan maka wani tambaya kai, saboda a cikin kasan na lura da comment. Sheikh Junaid, zan maka tambaya zaka ansa, amma bari sha mun Nasir Kadira.
A ai ni ban ma fara magana, amma bari mayar masa
To
Akwai wani
karasa.
akwai wata tambaya a karan kalla, dan bashi ka ansa wannan tambayan.
Eh, bari ba shi karasa tambaya. Kai tambaya.
Wani bawan Allah ne, ya kamata dan ina karanta comment sai na ga ya rubuta wallahi duk ƙaunarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai sa sallallahu alaihi wasallam ba, ni na faɗa. In dai baka mai masa, baka masa biyayya ba da imani ba, to wallahi ba zai amfanar da kai komai ba. To ya kamata mutane su san menene soyayya, menene biyayya, kuma shin ana samun biyayya ba soyayya?
Subhanallah.
Sunan wanda ya faɗi wannan na ga kaman alamun babban mutum ne, sunansa Muhammad Ayatullah Faruk. To muna mai addu'an Allah ya shirye shi.
To maganan da zan faɗa a daidai wannan kalman shine, wato Sheikh Nasir ya zo wani gaba wanda yawo yana ƙoƙarin ya zubo daga baki na sabida daɗin abin da zai faɗa.
Na'am.
Tsayuwa a Madina da kuma rudewa da aka shiga, da yake ce mun tsaya jugun-jugun, ba mu san me za mu ce ba ma.
Ni ka san me, wallahi da ka san idan irin yara suna langadin nan, ji na ne kawai, ka gane.
Ba mu san me za mu ce ba, sai dai kawai misalin abin da Busiri ya ce hazihi illati wa anta dabibi laysa yakfa alayka lil qalbi da'u, hazihi illati wa anta dabibi laysa yakfa alayka lil qalbi da'u ya nabiyyal hudastigasata malhufin adarrat bi halihi al-hauba.
Wa wajimna. Sata malhufin adarrat bi halihi al-hawba.
Ya abin da kake so kawai ya Rasulullah. Saboda haka bayanin maganan da wancan yayi, san annabi ba zai amfanar da mutum ba idan baya bin annabi. To alhamdulillahi, mu dai gwargwado muna bin manzan Allah, ba mu za a faɗa mu wannan ba, gwargwado magabatan mu suna tsayuwa akan sunnan manzon Allah.
Idza sara khairun nasi.
Dan mafi yawa su sukan waɗanda sukan yi wannan magana, sukan yi wannan magana ne su faɗa cewa mu muna son annabi ne, ba mu bin annabi. Wannan ƙarya ne. Magabatan mu su ne tatattun wanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a je a duba dukkanin littattafai na magabata da a samu mutasawwifa. Ƙarshe ma gwagwarmayan da aka yi ta yi na yaɗa musulunci a faɗin duniya, Salahuddin Ayyubi sufi ne ai, ko ba sufi ba ne?
Umar al-Futi.
Marul Futi sufi ne. Dan Fodiyo a Najeriya sufi ne. Abdullahi Gwandu sufi ne. Me ya Abdullahi Gwandu yake cewa?
Wai aka ranka labu goranta musu mana.
Abdullahi Gwandu yana faɗan wani abu, kar na manta, yana ce amamahum da awatul qadiri lana amamana wajimatul jam'i Jam'i kuffari.
Qadiri lana amma wajimatun jam'u kuffari.
Ya su ya quduhum bello fi khailin wa fi rijilin. Wannan baitoci da yake faɗa, wannan abu ne ma'alumi kawai. Abin da zan ce shine raina annabi ne da raina sonsa, kana ƙoƙarin ka kushe masoyin annabi don ka lazimta masa abin da kai zuciyanka ke tunani a kansa. Biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sharaɗi ne na kamalan soyayya, amma mun ga wanda soyayyan ya amfanar da su, mun ga kuma wanda sun ba annabin sau da kafa a zahiri, amma kuma bai yi musu.
Wannan ya kamata mu
Yanzu aka ran kalla, to aka ran kalla, zan yi magana ɗaya nan saboda na abin nan minti ɗaya sai in mayar ma da abin magana. Abin da yake faruwa, yan uwa su fahimta, Abdullahi bin Ubay bin Salul, duk sallanka yaƙinan sallarka bata kai ta Abdullahi bin Ubay bin Salul kyau ba, saboda ka san me yasa? Shi a bayan manzo Allah ya sallah, kaga sallar sa yaqini ce, kai kuma taka kokonto ce. A zatanka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da me suka, wai mutane ya kamata su fahimci wani abu, sahabban manzo Allah fa ba masumai ba ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin laifi, suna iya yin abubuwan da Allah ya hana. Qur'ani di ya gaya mana wannan guraren da Alqur'ani ya zarge su. Amma da me sahabbai suka tashi, badda kaba'ir, amma da me sahabbai suka tashi suka girma, suka yi babban girma, shine da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar da ake cewa shine shugaban sahabbai gaba ɗaya mafi daraja, da me ya fi su? Bi shay'in ne wa karafi qalbihi, da wani abu ne da ya girmama a zuciyarsa. Sai yasa maganar da muka faɗa ɗazu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye a nan ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Manzo Allah ya ce ma za a adatta laha, me ka tanadar mata? Ya ce ni dai ban tanadar mata yawan sallah ko yawan azumi ko yawan kaza ba, ba su ne bin annabin ba, walakinnani uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni ina son Allah, ina son annabi. Sai manzo Allah ya ce mi almar'u ma'a man ahabba. Sai dina Anas bin Malik ya ce tun da muke farin ciki a Madina da kasancewar mu da annabi, ba mu taɓa yin wani farin ciki irin wannan ranar nan da manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba ba. Sannan kuma ina wani misali da dan uwa Malam Abbas Sadauki ke bayarwa, biyayya, akwai biyayyar da kake yin ta dole. Kai yanzu kana yin biyayya ne ka san in baka ba ma za ka shiga wuta. To an yadda da wutan gaskiya ne, to amma ka bi annabi dan ya cancanta ta hanyar soyayya, kar tsoron wuta ya saka ka bi annabi. Saboda me? Yanzu kamar yadda ake faɗa ne a karam kalla, cikin sakan ɗaya ɗan sanda zai zo sai ya kama abin hawanka, kana tafiya da mota sai ya kama ka ya riƙe makullin kawai, sai ya kama tafiya, sai ka ce maka zo, sai ka kama bin sa, ai bin sa kai kuma ya maka umarni ka bi shi. Amma da Allah bin sannan da kake so ne yasa kake bin sa, ba soyayya ba ne yake sa kake bin sa.
Kuma ba girmama a ciki.
Kuma ba girmama. Amma an ce ga wata yar budurwarka da kake so, zaka ga kana binta, kana zuwa gidansu. To wannan biyayyar da kake mata, wannan ba'isun ne anil hubbi. Shi kuma wannan biyayyar da kake wa dan sanda ba'isun ne anil kurhi, an fi ƙarfin ka ne. To ku kuna bin annabi ne biyayyar da take ba'isun anil kurhi, kuna kinsa, eh, Kinsa kuke yi, kuna kin dole ce ta sa ku, kuna tsoron kun san in ba ku ba kun san narkon sai ku bi.
Wal ikrahi.
Amma ana son kawai ka so annabi dan ya cancanta ka so shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To anan ne zaka ga amfanin soyayyan. Bismillah.
Sallallahu alaihi wasallam. To ai ina ga lokaci ya ƙure, da ni ma na son dan karanta wasu baitoti ne na sadaukarwar Maulana Shehu radiyallahu anhu da yayi ga janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To amma kasancewa an tattauna wasu matsaloli wanda suke masu amfani, sai dai in zuwa wani zaman insha Allah.
Ya kamata ka dan
To baitoti ne wanda wato abin da ya sa jawabin da aka ɗan yi su suna nan da amfani sosai, musamman wannan maganar na san ya kamata shi alfati a zama na gaba mu sai mata lokaci mu tattauna soyayya da kuma biyayya ga janabin shugaba a cikin umsiyar mu. Sai zama mun mata tattaunawa ce wadda a cikin ta cikin nishaɗi, wanda su masu wannan zage-zagen dama ba mu kula su. Kuma
A wannan shi aka kalla da yake abin da yasa aka yi magana ba zagi bane, shi kaman ya faɗi kuma na ga alamun cewa kaman babban mutum ne, ba zagi yayi ba gaskiya, kawai dai ya faɗa ne a haka. To kaga yana da kyau a nusar da shi in yana cikin wani yanayi.
To babu komai dai, irin wayannan dama da yawa an ga haka, tunda kaga mutumin da ake faɗin manzon Allah amma shi kuma yana ta dagewa wajen ya kankare maganan soyayyar shugaba. To dama ina ga irin wayannan dama kamata yayi ya zama mu basu a mukamin su, mu muna kan mukamin mu. Kuma jawabin da aka yi nan lallai shak ina ga a saka rana wanda zai zama tattaunawan mu akan wannan ne, dan naga akwai jawabai da ka kawo wanda yana da muhimmancin mu kasa sai musu lokaci kuma za su yi amfani sosai sosai. Sannan abu na maganar rauda ɗin nan, akwai wani baiti da na je gaban annabi farkon zuwa ina da wasu bukatu a raina wanda sun taru da bukatun yan uwa.
sallallahu alaihi wasallam,
Wallahi da naje na tsaya na shiru, duk addu'an da na iya na gagara kawa. Da ina tunanin in an je gaban rauda ko kuka zai kama ni in faɗi in suma, wallahi yanda ka san an riƙe dijjijiya na kawai sai na ji kawai galau nake, na yi shiru na ce kai.
Amma wai me yasa kai kadai kanka kake tunawa a rauda ba tare muka je rauda?
Tare muke, ai tare muke ne. Abin da yasa ka fara bayanin yadda muke ne, to ka san ƙarshe baitin da yake zuwa min, a azkuru hajati a maskutu sayyidi
Lahi
shi wallahi baitin da nake aka inda je na tsaya dan faɗi bukatu sai na yi shiru sai na ce to a maskutu hajati a maskutu a azkuru hajati am askutu sayyidi, shin in faɗi bukatan ne ko kuma in yi shiru? Sai kai alaika sa'atullahi ya Mustafa alkauni an na'am.
Ni kuma ga rokan laran da zamu yi ban kwana abu biyu na dinga faɗa.
Na'am.
Na kalli qubbatul khadara'i, tunda ba sallah nake ba annabi zan kalla. Ba wani ƙato da ya isa ya samu mun je gaban annabi mu juya wa annabi baya. Sunan tauhidi, duk wanda ya juya annabi baya fasiki ne. Annabi ake kallo. In kana sallah ka kalli kai, ni in zan yi sallan ma he na zaga ta yanda raudan annabin yana gabana.
Ya zama annabi limamin ka.
Annabi ne limamin na. Yawwa, sallabihim wa hum ladaihi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Annabawa ma baya suke, ballantana kai ɗin banza. Annabi muke sawa a gaban mu, ba ruwan mu. Da na je na ce wa annabi, to sai na ce alam tu'dilil jili fawqa muradihi bila kulfatin iz ji'tahu bil bashairi, alam tansibi shaykh at-tijani khatiman wa alaitahu fawqa shuyukh al-akabiri.
wa alaitahu
Wannan ne ta gaya wa annabi, annabi na san ka ba Sidi Abdul Qadir ba tare da ya sha wahala ba ka bashi. Annabi na san ka ba Shehu Tijjani, ka ɗaukaka Shehu Tijjani, ka ɗora shi a saman a shuyukul akabiri. Da haka manzo Allah ni ma na zo ka bani, ka bani, ka bani, ka bani, sallallahu alaihi wasallam.
To da naga kowa yana kawo shi abin da yake faɗa, ni idan na shiga rauda, ni idan na shiga rauda, bari ka ji mana, a'a, ni idan na tsaya a gaban ka ce hajati
kana tsaya gaba annabi me za amaskutu sayyidi alayka
salatu ma tsaharal qalba. To ni kuma idan na shiga rauda akwai wasu baitocin Shehu Ibrahim da basu shige shida ba zuwa takwas.
Dabibi karibun ne.
Ba ɗabibi karibun ba. Rasula ilahi alamin
Rasula ilahi alamin.
Khadimuka nada ya
Ya rasulu ta'ala.
Khadimuka nada ya rasulu faqiran ila ghairi ilahi ta'ala.
fala ura
Khadimun bi aqsal garbi
yad'u Muhammadan yara ghayra ar-rasul thimala.
wa laysa Tasagara indi innani urajji min al-hadi al-ibadi nawala.
ghayru ahmada Nawala.
Fahabhu ala miqdari khafi.
La ilaha ada Allah ya khafu zawala.
Mustafa al-baraya Fa fi kulli hayyin Ni'matin wa inni ka shahsin qad arumu nawa.
qad khabatta bi ni'matin. Da mutanen nan sun san me muke ji.
Alayka Salatullahi summa salamuhu wa tashmalu
ashaban nabiyyi wa ala.
Abinda ni nake karantawa.
Wallahi Akar makallahu, da sun san hakikatan.
Amma na ji kana karanta ɗabibi.
Kai. Ni fa ka sa ni gira, wa yace ka karanta wannan?
Wannan ni
Ina karanta ɗabibi qaribun ma hal siqamiya.
Ni wallahi ba na son.
Yuqabiluni yawmil muqaffal mushaffa'u.
Ka san me faru?
Arani idza ma ji'tu
yawman Muhammadan sallallahu alaihi wasallam.
Tahaqqaqa amali
kama atawaqqa'u.
Muhammadu khairal alamin wasilati ataka qadimun dari'un yatashaffa'u ataitu bisunwi
summa ali wa ildati zira'an wa hawla
حول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يؤمهم التشفيع أجمع أكتأ أيا نفس
أدركت الأواني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطو.
فألقد أساها
واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع.
فما بال هذا الشوك ولا الحبل موصول فما الوصل ولو صوروني
والشمل جامع يمنع. في الحقيقة لم يروا سوى.
Kar mu jawo da yawa har zuwa wajen da yake ce alaika salatullahi summa salamuhu fa aishun biduni hubbi fika mudayyi. Alaika salatullahi summa salamuhu liqa'un ka haswi
Wato, akar makalla. hasbi ɗairi lil qalbi muji'u. Wato alhamdulillahi rabbil alamin.
hal Ba'da haza
kullihi sawfa arji'u. Muna gaya wa 'yan uwa babban abin da muke godiya wa Allah, wato yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, faɗuwa ƙasa da rugujewar rayuwa da asara a cikin rayuwa ya zama na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaika salatullahi summa salamuhu fa aishun bidunil hubbi fika mudayya'u. Rayuwa mu a gurin mu kaskanci a cikin ta shine a zare mana annabi, shine mun shiga dukkan kaskancin duniya da lahira. Fa aishun bidunil hubbi fika, rayuwa annabi ba tare da soyayyanka ba mudayya'u, gwanda rayuwan yan shaye-shaye da ita, gwanda rayuwan yan giya, gwanda rayuwan bariki, gwanda rayuwan dukkan wani kazantaccen rayuwa da azara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muke kira da nasiha wa yan uwa shine wato addurratul bayda da Allah ya danka a hannunmu mu tijjanawa da sauran sufaye ɗariƙu na alullahi gaba ɗaya.
Da musulmai kuma banda wanda suke ƙungiya.
Badda wanda suke ƙungiya ko ma waye, hatta karmakallahu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas.
Ok, Kana duba ga hadaran shugaba ne.
Wato ina duba ga hadara.
A to ga dukkanin al'umma ne wannan, har kafirai inda sun gane.
To Addurratul bayda da Allah ya danka a hannunmu shine annabi alaihi salatu wassalam. Shi manzo Allah shi da kansa ya faɗa, yake cewa inna ma ana rahamatun muhudatun, ni ne rahamar da Allah ya ɗauka ya ce wa bayi hungwana baku. To daga ran da mutum ya zama ne yana rayuwa yana jin irin wannan waɗansu abubuwa da wasu suke ji tijaha ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi tallahi ya tafi gurin likitocin zuciya su wanke zuciyarsa. Mu dai muna godiya wa Allah, wannan abin da muke ji din muna son a ninka shi so tiriliyan so jiliyos in akwai da nambobin da ba adadi na soyayyar manzo Allah, Allah ya ninka mana. Kuma muna kira ga 'yan uwa har ƙarshen rayuwa, har ƙarshen rayuwa Allah ya bar mu da annabi, Allah ya bar mu da masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tara mu a gaban annabi. Shi Muhammad Nasir in kayi a in yayi ai ni ne aka maka Allah, ni ne ana saki a so
Ya aina ga
Akasta alwaqta kullahu.
A la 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 la.
Akasta alwaqta hakkan.
A wallahi ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, ba ni ban ma akastu ma akastu min waqti kuma.
Ka san asaki ma saka na saki.
A wallahi sakaitu kuma. A yanzu zai yi akar maka Allah yayi.
لماذا أعذره؟ لأنه يعني قد دخل بابا لا يرجى لأحد أن يخرج منه.
A yanzu ba komai akar maka Allah wa miskul khitami da zai zama yanzu shi Muhammad Nasir yayi maganar minti 1, kai maganar minti 1 yi miskul insha Allah.
Ai ni ba ma zan yi ma minti 1 ba, ko abin da dai jawabin da kai ne. Wannan wato mu gode wa Allah kuma bin nabiyyi muhattama.
ولله شكر
Lallai kuma mu yi ƙoƙari kowanne a cikinmu yana bincikar ransa. Lallai wannan zamani ne da akwai ashigal.
Akwai ashigal wallahi.
Shagilal ashigali gal wanda suke shigaltarwa. To gaskiya dukkanin wani musulmi, musamman mumini muwahhidi, kar ya bari wasu su shagaltar da ranka, ya zamto za ka iya rana ta fito ta faɗi ka annabi salati a ƙarancin ƙaranci 100 ba.
Wannan ka faɗi ka lalace in za ka rana ta fito ta faɗi baka iya wa manzan Allah salati 100 ba. Domin akalla ko bayan sallah goma goma za ka yi kai wa manzan Allah 50. To na biyu kuma, dan shi salati yana ƙara danƙon alaƙan mutum da Annabi Muhammadu. Duk da akwai hayaniya na kaza, kacaniyar kasuwa, hayaniyar kaza, to ka yadda ka tabbatar cewa kana da wani lokaci mukhassasan da ka bar shi dan kawai kai munajati da Annabi Muhammadu, kai munajati da hadaran Ubangiji. Wannan lokacin naka ne na kanka. Wanda mun gode wa Allah, shukran Allah fakran, duka rayuwarmu da lokacinmu bamu da wani lokacin da ba na Annabi Muhammadu ba. Duka kawai mu babu da wani lokacin da ba na manzan Allah ba. In ka ji mu muna magana ko ɗaga murya muka akan annabi ne, in mun kwantar akan manzan Allah ne. To saka kar wani mai shagaltarwa ya shagaltar da kai. Mu yi ƙoƙari, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. In dai kuka samu shiriya, to wanda ya bata fa ba zai cutar da ku ba. Lalle yana da kyau da mu tsaya mu tsara mashiga. Amma duk wanda muka ga cewa yayi nisa baya jin kira, to wannan man tawalla fa'ila. Saka lalle mu yi ƙoƙari yan uwa, abin da muka karanta a yau shine sadaukantarwa ga janabin shugaba. Yaya mutum zai ba da rayuwansa da lokacinsa da mutuncinsa da 'ya'yansa da danginsa duka wa Annabi Muhammadu? To idan ko mutum ya tabbatar fa bai yi wannan ba, kuma ba shi da wannan a cikin tsarinsa, to wallahi yana cikin fasikai. Ayan nan da Allah yake faɗa cikin suratul Tauba, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalukum amwalun iqtaraftuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili Allah ce fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi.
wa Subhanallah.
Karshe Allah ya ce inna Allah ko wallahu la yahdi al fasikin, inna Allah la yahdi al fasikin. Ubangiji ya ce baya shiryar da mutane fasikai. To duk wanda bai sadaukar da kansa wa annabi ba, ya ji zai iya yau a kaddari tambayar da wani yau Ibrahim ya shauda a ce ka zo a zamanin manzon Allah, wani irin rawa za ka taka? Ya ce wallahi akan yanda nake jin na ƙura kaina ba zan iya karawa ba. Da zan ga shugaba, wai a halin da nake ciki yanzu ni na gama ƙura kaina gaba ɗaya.
Wannan shine fana'i.
Eh, na gama ƙura kaina, ya kai ga cewa saraitu bi ruhi aka tafi jisma Ahmadin fatamma liqa'un bayna zaini hulaliki walimla wa ainil yawma
ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa rawa'i. La ilaha illallah.
Ba abin da ya saura kai wa hal in yarar ra'i siwahu wala kaza. Akwai wani ma abu da zan gani ba manzan Allah ba. To lalle yan uwa, mu yi ta ƙoƙarin sairi, kana salati, kana hadarto annabi, kana hadarto annabi da aka kana halarto kensa, kyautansa, akhlaq nasa da kuma kusancinsa,
Kana halarto kensa sallallahu alaihi wasallam, kana halarto akhlaqu nashi, hayyara fikriya. Jamalu
Tanawwartuhu fi halatayhi fa halani jamalu rasulillahi hayyara fikriya. Wannan baitin da
Tanawwartuhu fi halatai
fa halani jamalu rasulillahi. Baitin da dan karasa shine lokacin da Shehu radiyallahu anhu ya ga manzo Allah sallama, baitin nan da yake karantawa na lamiya, wanda a ciki yake kawo cewa wato wujudan haibatan waje jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala.
Jama'ata wajudan haibatan haibatan wa jalala wa absartu min za bahjatan Jamaluka
Jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala.
Muhammadu
Ya khairal
anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin.
Ba shi aka ranka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Junaid.
Rabbil alamin. Ni alhamdulillah, kamin izini da minti ɗayan kan ne.
Mun kai abinka, ni wai ba ni ne ana alal mudir.
To
Duk ranar da na zo idara ayi haƙuri.
Al mudiru yudiru ru'usa.
Domin ni ma sa'akhudhu waqta kama
To yanzu dai ka shiga lokacin da ba naka ba bashi.
Almudiru la yudaru. To alhamdulillah rabbil alamin, waɗannan kalmomi jawahirul la'ali wanda zuciyan duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da nutsu da shi, qurratu ainil ahbab, wanda Sheikh Nasir yayi, Sheikh Abul Fath yayi. Wallahi mun san yan uwa ka ba su san a kare, mu ma ba mu san a kare, mukan yi ne gwargwadon mu kan dama ko da yaushe a cikin sa muke. To lallai Allah ya kara mana san Annabi Allah ya sa mu gan shi tun daga duniya mu gan shi, muna shiga kabari mu gan shi, ranar alkiyama mu gan shi, Ya kira sunana, ya kira sunan Sheikh Abdul Fati, ya kira sunan Sheikh Nasir, ya kira sunan Sayyidi Ali Baban Karatu, ya kira sunan mu, ya ce ina wane na, ina wane na.
sallallahu alaihi wasallam. Amin,
Ga masu sauraron mu shakkara manta da su.
Ya kira sunan masoya manzan Allah, masoyansa. Shi yafi kowa sanin, shi ne huwa aufal khalqi bizimami, shi yafi kowa cika alkawari. To burin mu shine Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin.
Haka ne.
Wannan shine kalmomi na ya rahmatallahi inni khaifun wajilu, ya ni'matallahi inni muflisun ani, wa laysa li amalun alqa al-alim bihi siwa mahabbatihi al-uzma wa imani, fakun amaniya min sharri al-hayati wa min sharri al-mamati wa min ihraqi jismani. Tahiyyatu as-samadi al-maula wa rahmatuhu ma gannatu al-wurqu fi awraqi aghsani. Alayka ya urwata al-wusqa wa ya sanadi al-awfa wa man madhuhu ruhi wa rayhani. In ji al-imam al-jazuli mai dalailul khairat. Akramaka Allah.
Abin da yake akwai na ƙarshe da zan yi insha Allah tabaraka wa ta'ala shine kira zuwa ga yan uwa cewa mu sani yana ɗaya daga cikin alamomi na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutaba'atuhu sallallahu alaihi wasallam, shine bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi kulli saghirin wa kabirin, fil harakati was sakanati. Duk abin da mutum zai yi zamana yana bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Yana cewa ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan
wa illa tarawni al-yawma jadda bara'i.
Ku bar wasa ku bi manzo Allah, in ba haka ba za ku ga bani tare da manzo Allah.
Tarawni dahara.
Yana cewa kuma tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Ka riƙe gezzan manzo Allah kana bin sa duk yanda manzo Allah yayi nan yake. Sannan kuma wato bayan wato an bi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, babbar rumfa wadda ita mutaba'a far'i ce, babbar rumfan ita ce soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zamana komai naka kana istinadi daga annabi. Duk abin da zaka roki Allah ya baka, ka roƙa ya baka ta wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehu yana cewa a ya sayyidi khairal wara dafi al'asa shifa aljawamu'u dil jawamu'u jadawahiban nada. Yana yi wa manzo Allah wannan kirarin, yana cewa da rau anna khairal khalqi akram wahibin. Duk halittu sun san manzo Allah shine mafi girman mai ba da abin da Allah zai bayar, wanda Allah in zai bayar ta hannun annabi yake bayarwa. Wa ajwadu man yudi zawil badwi zawil wa ajwadu man yudi zawil badwi wal qura, wanda in ka ga 'yan birni da 'yan ƙauye sun samu wani abu, to Allah yana ba su ne saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka muke kira ga 'yan uwa kullum a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda guguwar zamani za ta zo ta kaɗa, ta juya, ta raya, ta buga ka a ƙasa, ta yi sama da kai, ta jawo maka koma menene, ya zama na ka riƙe sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ta jawo maka irin nawa, a cire maka singileti irin nawa, ko ba ga maka rokalla, ko ta jawo maka a cire maka singileti irin nawa, kar ka yadda ka rabu da annabi. A cire ma riga ko a barka da singileti irin nawa.
Ko singiletin ma da a cire.
Ko singiletin ma za a cire, kar a raba ka da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
In dai ba da a ciro annabin abun
In dai ba za a ciro ba, a ciro annabin.
Kullu shay'in hayyinun hayyinun.
Fa kullu musibatin ba'da rasulillahi jalal.
Kar a ɗauko sabon abu.
To shikenan, ala iyalin Allah ya dafa mana albarkan manzo Allah, Allah ya biya mana bukatunmu saboda annabi. Wannan gwamnati da aka samu na wannan sabuwar gwamnati da ta shigo, Ubangiji muna tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa ta shigo da alkhairi. Dukkan fitinu na kashe-kashe da yawan yunwa da ake ciki da waɗansu abubuwa, muna tawassuli da annabi, Allah ya ɗauke. Kuma muna amfani da wannan dama muna miƙa ta'aziyyar mu na wato wannan babban malamin mu, limamin Fage da ya rasu a Kano, wanda shine kaman tsohon waziri na Kano ko wanda kuma ɗaya ne daga cikin manya-manya almajiran Shehu Ibrahim. To muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga iyalansa, sannan muna miƙa kuma ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa Tijjanawa na Kano da Tijjanawa na duniya baki ɗaya. Bisirril Fatiha ma salatul Fati za mu yi tare da waɗanda suke bin mu. Allah ya kai hadiya ga Ruhinsa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wa al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.